Sun zo gwamnati da gilli da ƙullaci da abubuwa da yawa da yawa. Abin da za ka duba ma ka fuskanci wani abu da farko, kafin su karɓi gwamnatin nan, duk wani abu da suka zaki gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a kan shi, yanzu sun dawo wannan abun sai da suka yi shi ko kuma suka yi abin da ya fi shi. To wannan abin kawai Allah ne ya zara albarka a cikin gwamnatin tasu ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Ibrahim Muhammad Zangi.
Malam Ibrahim, me ke tafe da kai?
To ni abubuwa ne da yawa suke tafa da ni. Da farko dai na zo in yi godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, sannan kuma in yi godiya ga 'yan uwana 'yan jam'iyyar APC, jagororin da sauran 'ya'yan jam'iyya, bisa jajircewa da suka yi tun daga farkon fara wannan tafiya, tun daga kamfen, bayan an gama kamfen muka shiga zaɓe, bayan mun shiga zaɓe kuma waɗannan mutanen suka yi abin da za su yi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya kimsa mana cewa mu yadda da wannan abu da suka yi ba, muka tafi kotu. Kotun farko Allah ya abin da ya yi, kotu na biyu ma Allah ya abin da ya yi. Yanzu muna kotu na uku, muna fatan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana abin da ya yi a kotun farko da kotu ta biyu. Sannan kuma ina ƙara godiya ga al'ummar jihar Kano bisa haɗin kai da suka ba jam'iyyar APC da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da goyon baya da suka bayar har muka zo wannan lokaci.
Amma ka fara godiya duba da ana gani wannan shine siraɗin ƙarshe wanda sun fi kuma a ƙwarin gwiwa game da wannan shari'a ta ƙarshe.
Me suka fi mu? Ba abin da suka fi mu. Kotun farko ta yi hukunci kan waɗannan ƙuri'u da suka sata, suka yi abubuwa dai ga su nan da yawa. Sannan kotu ta biyu ta zo ta ƙara tabbatar da cewa ɗan takararsu Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyya ba ne. To kuma yanzu me muke jira a kotu ta uku? Ai kawai sai dai mu yi godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wannan duk abubuwan da suke zargin
Lokaci kawai zai kawo mu da za a zo Supreme Court za ta tabbatar da nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bi iznillahi ta'ala.
Wannan nasarori gani suke kun biyo musu ta sama ne, wannan kuma daga ƙarshe kotu adalci za ta yi ta ƙoli.
Wani biyowa ta sama? Wani biyowa ta sama? Me aka yi a gaban wani? Duk fa abin da aka yi doka ake zuwa a karanta. Ko muna zuwa da wani abu ne mu karanta a kotu? Duk abin da kaga an karanta doka ce a gaban kowa da kowa, da wakilanmu da wakilan INEC da wakilansu. Me aka yi wani abu a ɓoye? Su ne dai dama tun farko sun zo gwamnati da gilli da ƙullaci da abubuwa da yawa da yawa. Abin da zaka duba ma ka fuskanci wani abu da farko, kafin su karɓi gwamnatin nan, duk wani abu da suka zaki gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a kan shi, yanzu sun dawo wannan abun sai da suka yi shi ko kuma suka yi abin da ya fi shi. To wannan abin kawai Allah ne ya zara albarka a cikin gwamnatin tasu ba dare ba rana kullum suke ta abubuwa waɗanda za ka ga abin kamar ma ba albarka a ciki.
Dama ai sun ce ayyukansu na watanni shida sun fi naku na shekara 8. Da ba sun ce ayyukan da suka yi sun fi na gaba ɗaya gwamnatin shi tsohon gwamna Ganduje.
Wani ayyuka suka yi? Wani ayyuka suka yi? Ba ayyukan da suka yi a jihar Kano. Ina tabbatar ma duk aikin da ka ɗauka wanda Abba Kabir Yusuf ya a jihar Kano, to sai kaga akwai matsala. Wani aiki ne aka yi? Harkar akwai abubuwan da dai ba ma son mu yi magana ma akan, saboda idan muka ce za mu yi tone-tone to abin ba zai daɗi ba. Duk abin da ka ɗauka za a kai ƙarya, akwai yaudara a ciki.
Kuma fa gani ake kamar akwai wata tsama tsakanin musamman gidanku, siyasar gidan Barau da kuma gidan Gawuna wurin haɗewa musamman zuwa kotun nan.
Wannan ai ba wani abu bane. Sanata Barau Jibrin Maliya da shi da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ‘yan uwan juna ne. Kuma bisa umarnin Sanata Barau I Jibrin Maliya da yadda da muka da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, muka fito muka tallata shi, muka yi campaign for local government, sannan kuma muka zo yanzu muka kafa muka tsare, sai an tabbatar da nasararsa a Supreme Court. Wannan shine magana. Amma zancen wai a ce uwa ɗaya uba ɗaya muke, APC one family ne, ba wani maganar wani wani.
Cewa ke duk wani abu da kuke sa ran Gawuna idan ya zo zai yi wa jihar Kano na ci gaba, tuni Abba ya riga ya fara kuma Sanata Barau shi ma already dama yana muku.
Wani abu yayi? Wani abu yayi? Ni ban san wani ayyuka da Abba Kabir Yusuf ya ba. Duk ayyukan da ya, wallahi idan ka ɗauka sai ka ƙarya a ciki. Wannan shine gaskiyar magana. Ba ma son ne mu zo muna tone tone, kawai mun bar su da halin su, je abin da suka yi mutanen Kano Allah ya musu irin shi. Babu mu babu su.
Amma me yasa ku ne kaɗai kuke ganin ayyukan da aka yi ba daidai ba, da talakawa godiya suke suna hamdala da fatan alkhairi?
Fam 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 mun rabu. To wani aiki aka yi wanda za mu yi godiya? Harkar asibiti da ake cewa ana ba mutane magani kyauta, ƙarya ne. Har abubuwa da ka sani a gwamnatin nan da aka yi, duk abin da ka ɗauka. Yanzu da za mu shigo titin nan, ba an ce karma ana ta aiki ba, titina mun kusa faɗuwa saboda matsalar titi.
Amma ba an kai ɗalibai karatu ba kuma an yi auren zawarawa?
Kai ɗalibai karatu, baka ga abubuwan da suke rubuta a social media ba? Idan zan dawo zan kawo abubuwan da suke faɗa. Kuma ɗaliban nan fa mun san abubuwan da aka yi fa wajen kai su karatun nan.
Duk wannan shi ma an ce rubutun ku ne ai.
Ba wai wani abu ba ne, mun san abubuwan da aka yi. Idan abu ne za a zuwa tsakani da Allah a yi shi, mu muna farin ciki da shi. Amma a zuwa ɗebi kuɗin mutanen jihar Kano a yi wani abu da su ƙarya ma za a ce.
Da sunan kai ɗalibai, wannan abu ba daidai ba ne.
Wai ko dan Ganduje bai yi a nasa kakar mulkin ba?
To ai Ganduje mu ai in aka zo magana aiki ai shakundum ne. Ganduje menene bai wa mutanen jihar Kano ba? Ai sai dai godiya da fatan alkhairi. Muna fatan gwamnatin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tafi gwamnatin Ganduje kawai, shine fatan mu.
Fargaba al'ummar jihar Kano suke duba da an ce shiru shirin Gawuna za ta iya shafar salon mulkin sa, nan ma kamar a ba wani ƙwazo ma zai yi ba idan ya zo.
Wanda bai san Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba shine yake faɗin haka, amma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tun lokacin da ya faro siyasar shi an san cewar mutum ne mai dattaku, mutum ne mai faɗa da cikawa, mutum ne kuma jajirtacce. Ya yi aiki da tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi aiki da Malam Ibrahim Shekarau, sannan ya yi aiki da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To ko me ake jira? Yana da salon mulki irin nashi, kowa da yanda yake tafikar da mulkin shi. Waɗancan sun zo da izza, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo da kwantar da kai, ya yi abin da mutanen jihar Kano suke so. Shi ma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai zo ɗora akan wannan abin, zai yi abubuwan da ya kamata. Wannan shine fatanmu.
Menene saƙonka na ƙarshe ga
Saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano ne, muna roƙon su Allah da Annabi, kamar yadda suka taya mu addu'a a wancan karan kotu ta ɗaya da ta biyu, muna fatan za su taya mu addu'a a wannan karan ma. Su dage da addu'a saboda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zuwan shi jihar Kano alkhairi ne. Wannan alkhairin muka hango, shi yasa ko da yaushe muke ke ta ƙara kiran mutane akan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Sannan kuma ina godiya ga Dr. Hafiz Sani Liman. Wannan shine gaba ɗaya ma komai namu a siyasa. Duk motsin da muke yi a siyasa shine jagoran mu, shine hanyar mu, shine alƙiblar mu, shine komai namu a siyasa. Duk lokacin da muka tashi muna son mu yi wani abu na ci gaban jam'iyya, sai mun fara tuntuɓar sa, sai abin da ya bamu umarni. Muna godiya a gare shi da kulawar da yake nuna kafatanin al'ummar da suke gidan Sanata Barau Jibrin.